Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Yau dai huɗubanmu na uku kenan akan safina. Wannan jirgi na addini yana cikin hatsari gaba ɗaya, khasa muna cikin hatsari. Dan abubuwan da ake gudanarwa yana tsakiyar masu rusawa. Su kuma masu rusawan ba can suke nesa ba, yayi suna kusa dab, sai dai an faɗi nau'unan su wajen nau'i huɗu na biyar ɗin ma an yi shi, sai dai bai samu ɗan bayani ba ko kaka. To don haka za mu biyo sauran daidai gwargwado, mu yi hattara da abin da ke kewaye da mu, kowa yi hattara da ɗan abin da ke hannunsa. Masallacin da ke hannunka sai ka yi hattara, kada ka sayar wa shaiɗanu shi, ko su karɓe ko su dai gudanar da abubuwa da bai dace ba a majalisar manzon Allah. Saboda haka nan gurbin da kake riƙe da shi kana gurzawa kana gurzawa, kai hattara da masu wargazawa. Tunda in ka duba irin wayannan cibiyoyi, za ka ga wani ya mutu gaba ɗaya cibiyar, wata tana nan tsakanin bainal mauti wal hayati. Ita bata mutu ba, ita bata rayu ba, ita bata amfanar ba, ita bata cutar ba. To saboda haka ya kamata duk abin da aka kafa kuwa a tsaya a ga yayi amfani abin da aka kafa shi saboda shi. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai, wanda ya taimaki manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa, ya taimaka wa rundunoninsa akan rundunonin kafirai, ko a farrada ta rundunarsa akan rundunonin kafirai. Wa hasabal ahzaba, ya rushe jama'o'i da suka taru don su ɓata musulunci da musulmai shi kaɗai. Kuma na tabbatar babu wani abin bautawa gaskiya sai shi, wanda Allah shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Kullu yawmin huwa fi sha'ani, a kullum cikin harka yake, babu dare a wurinsa babu rana. Walahul hukumu wa ilaihi turja'un, kuma hukunci na hannun Allah sai abin da ya zartar. Gaba ɗaya in an gama to wurinsa muke komawa. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu manzo ne na Allah. Qama fi zatillahi, yayi tsaye domin Allah, wa ballaga risalata rabbi, ya isar da saƙon ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, wa nasaha lil umma, yayi nasiha wa al'umma, duk abin da zai kai ta cikin alheri ya faɗe shi, duk abin da zai gangarar da ita ga sharri ya faɗe shi, ya gargaɗe ta ainihin daga wannan abin ɗin. Wajahada fillahi haqqa jihadihi, yayi aiki tukuru don ɗaga wannan addini mafi cancantan aikinsa. Da haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala idan da tsira da aminci a gare shi da kuma sauran manzanni da jakadu. Wa radiyallahu an sahabatihi ajma'in. Ya Allah, ka daɗa yadda wa sahabban Annabi Muhammadu gaba ɗaya, da wanda suka biyo bayansu da wanda suka biyo su da kyautatawa zuwa ranar sakayya. Allah ka yi musu aminci, aminci mai yawa. Bayan haka, ya ayyuhal ladina amanu, ma'abuta imani, mu ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi tsani zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana neman tsani zuwa ga Allah da yi masa da'a Da yin ɗa'a wa manzonsa, ana neman tsani da aiki, ana neman tsani da sunayen Allah. Wajahidu fi sabilihi, ku tsaya ku yi aiki tukuru don ɗaukaka addininsa, hanyarsa, la'allakum tuflihun. In kun yi haka tabbas za ku rabauta duniyanku da lahira. Muna ta magana masu rusa musulunci, a safinatu fi khatarin faman ya halikuha. An faɗi mutane huɗu. Mutane na biyar masu halaka wannan jirgi ko wannan tafiya ta masallacin nan ko kuma tafiya ma duk anda take. Ananiyu, ma'ana mutakabbirai, kila zai fi sauƙi. Wanda shi kullum in ba shi yayi ba to abin bai da kyau. Duk abin da za a yi ya daga ce ba kai kamata yi. Wallahi ku yi hattara. Ana wannan abin yadda kake ji kai ne, wancan ma yana ji kai ne, wancan shi ninkin ka. Amma ananiyu, wayannan ananiyu na in ba an yi hattara da su ba, za su suna durƙusar da kowace irin tafiya. Kasan ku ta masallacin nan ba za ta sha ba. In muka samu jarraba da 'yan sairi, idan aiki an yi aiki gama, shi dama in ya zo kan aiki kawai ina kuskura, ina kuskura, ina kuskura. In babu sai ya kakara. Shi dai sai an yi an gama, ya zo lalle a gyara wannan abu ne, a canza shi daga yadda ya faɗi, daga yadda aka yi, daga yadda aka tsara. Wato aikin 'yan ananiyu na malam da abin na tuna lokacin da muka ce za a yi asibiti. Kullum an kira asibiti da kanci Allah ji kan Allah ji. Dan tazo kenan duk wanda ya san shi ya san duk abin da ya taso a gaba. Za ka same shi wani lokaci da daddare ƙarfe 3 na dare yana zaune cikin gidansa. Tsakiyar gida ya haɗa irin wuta wuta. Na zaune a masallacin nan wanda ke kwana a nan zai je wani lokaci ƙarfe 2 ko 1:30 haka, mota na zuwa kwara in zai faki ya koma can gefe ya kalli wurin nan, ya dawo ciki ya kalli wurin nan, ya koma ya kalli nan yana magana da hannu, ya koma ya yi haka yana magana da hannu. Malam kai wani lokaci sai ga aka kwata ya nemi wani abu ya makala yana aunawa, ya gama ya tafi. Ya gama irin nashi, ya ba wa injiniya ya yi irin abin da zai iya yi da sauran abokansa. Ina zaton ma asibiti dai mai girma wanda yake a cikin garin nan da bai shiga ba, saboda wannan asibitin kawai, to ban san shi ba. Amma iya inda ke maganan ya san lungu-lungu wani asibiti da ke Kano. Ya shiga ya yi magana da manyan asibiti. Ya gama ya dawo ya ɗauki plan ɗin gaba ɗaya damƙa wa likitocin ABU. Akwai wani na manta sunan shi, ɗan Bauchi ne, shi likitan shi kawai bi ci gaba da tara likitoci. Wannan ɓangaren gini, ɓangaren tsare-tsare, ɓangaren kaza, shi ma na jin mafin na tasawirar a hannunsa ta fi shekara, ta kusa shekara. Ya gama shi komai ya yi. Sannan aka fara neman yadda za a yi abu nemi izini. Aka gama aka nemi izini. Amma wani da ya kalli asibiti na tabbatar kuwa rufin karatun da sai da ce wayannan ɗakunan masu ba. Wannan ɗakuna mai da su kaza, wannan mai shi kaza, wannan ya kamata mai shi kaza. Rufin sa na san bai kai ba. Sai dai kawai aka yana shi ba za a mai da su wa inda ka gan su aka za a ba su. Me wannan ana? Yayin da aka ce shi ba ce masa komai ba. Ko kuma yaya ne, ko kuma ya ne. Sau da haka matasa an yi aiki an gama ku yi hattara ka je ka ce kaza ba kyau. In ana aiki aka kira ka aka ce zo ka gani me kake gani akan kaza, an san kana da abun ne. Amma wannan ko ba ka san kana da abun ba.
Mun sha faɗi, akwai wata ranar karatun da ba zan manta ba, na san kuma za ku ce yanzu a kawo shi. Ina maganan bullet proof ne, karatu ake ma irin tsakanin magariba da isha. Wannan fasahar mutane na sun tsare shi a wurinsu. An ce min kasa kaza ne kai suke iya yin wannan abu kaza kaza. Wani muke ce Allah ya gafarta mata. Na ce masha Allah, me ke faruwa? Ya ce ana ya kasuwan bacci, kai baka sani ba, ai yanzu kasuwan bacci ta ci gaba. Bullet proof din ake a kasuwan bacci? Yace i. A inda baka tsammani haka, ina ga akwai wani direban gona na yi ce ƙarya kake. Kwanan nan an zo mana da wajen guda 1000, a cikin uku aka samu masu kyau. Ba yadda za a yi aikin ka gaje bakin rafi ka yanko ciyawa, ka zo kana rikici da masu yadi, yadi ka za ki kyau. To saboda haka idan haka za mu yi, mu yi abu ka gama, wani zai ce ba haka ke ba, ba haka za a yi ba, ga yadda za a yi. To shi kenan, sai dai a ce nan za a yi wani amfani da wani ƙarfe, ce to za a gani waye mai da wuri. Sai je haɗa baki da ma'aikata, ya ce kakwai kaza kai kaza. In ka ba ma'aikata aiki sai ka ce musu kada wani mutum ya zo ya sa maka baki a ciki. In ka ba da gyara, a gyara kaza, a gyara kaza, kafin ka ba da gyara sai ka rubuta gyaran kaf a takarda. Shi kenan, shi kenan. A sai sake dubawa, a sake dubawa, a gama aka amince, to gashi ina son ka gyara wannan. Mai gyara in shigo yana gyara, sai wani shigo ce a wannan ma bai da kyau, sake shi. Wannan ma bai da kyau, sake shi. Wannan ma yana da matsala kaza, ya kamata a shirya shi. Wannan gaba ɗaya kamata a fidda shi kawai gaba ɗaya sake sabo. An yi ko shi wai kowane shugaba ma ana masa haka. Kaga wannan ɗan me anani. Anani. Wani ma kuna zaune ba zai ce komai ba sai an yi an gama gaba ɗaya da shi, ko za ka ci ba ce ba zai ce ba sai an gama gaba da shi, a'a an yi kuskure kaza, a'a ai haƙuri an yi kuskure kaza ma. Wannan irin tarbiyya ne wannan. Ba fa dole komai sai ka yi ba. To kaga wa'annan ƴan ananiya a ruwan sanyi su ne masu rusa abubuwa, suna daga cikin masu durƙusar da tafiya, kowace irin tafiya, ba su kaɗai ne ba. Dama masu durƙusarwa tun farko an ce munafukai ne, sai aka ce amma fa ba munafukai ne kaɗai ba. Wannan munafukai a je su kawai dai a lissafi ne, su ne manya. Dan duk wanda zai yi wani abun sai ɗaya daga cikin su yana da siffarsu. Yace amma akwai wasu, to wannan na biyar ne. Anani a yi a gama kai ba abu da ka kalla kalla ka ce bai yi ba, a canza wannan ya koma can, a canza wancan ya koma nan. Ce subhanallah. Ananiyu sai shi asalin kalmar daga anani ne sai dai. Haka nan abun yake tafiya ma kusan in ce a mu'amaloli ma. In ka tashi ka ce to za ka nemo mu'amalan, ka samu kan arewa, ka samu duk wanda za ka same shi, za ka tar da shi ya tsaya ya tsare ya shirya shi kwa sai dai abin da ya ce ka zo a gaya maka ga yadda za a yi.
Wannan ai ko gini za ka yi,
Ban ji ba? Ina neman inda maganar take ne, na ganta.
ko gini za ka yi, zane-zane, idan mai gidan zai kawo mutane 10, kowa sai ya ba da ra'ayin cewa
Gaskiya ne. Wannan yana cewa mai ginin ne yake cewa yanzu ko gini za a yi an zana an gama ga mai gudanar da lamarin, shi kenan sai a ce sai ka je ka kawo wannan ya duba, ka kawo wancan ya duba. To duk wanda ya zo sai ya faɗi abin da ke wannan abin ba shi za a yi ba. Ina tuna wancan mutum na ƙarshe wanda da taimakon Allah da taimakon shi asibiti ya tashi har ya kai inda ya kai, duk wanda ma isa hannu ya sa hannu, amma a ƙarshe shi ya zauna ya jajirce a aiki. Allah ya masa cikawa. Tsohon DIG na ina ne ma na hukunci na ne ya ce shi in yana aiki bai san ka zo, bai ma zuwa wurin aikin saboda masu ba da shawara. Kwata kwata wurin aikin ba zai zo. Don da irin wannan yana iya fasawa. Sai an yi aiki an gama shi kenan, in wani ya zo kana nan sai ce kaga ɗan nan haka ya kamata an haɗe shi. Kaga nan ya kamata kaza.
Kaga abin da ya dace a masallacin nan a sa masa tayar kawai. Ai ya fi kyau, ai ya fi kyau, ai ya fi rasti, ai ya fi aminci. Kaga nan wurin bayan na kaga ba ana kamata ba, ya kamata ma a yi wurin bayi a nan. Wannan gidan a saye shi ma. Wannan haka zai zo ya dinga jero ma aiki. Kuma in ka je ka tadda wani lokaci a galabiya yan sai ka tadda su tantirai ba su da komai. In an yi abu an gama sai ce wannan bai dace ba, ya yi girma ko ya yi ƙarami. To idan su nakan ce musu ka bari ba isa mana nasa mai girma ko isa nasa ɗan ƙarami. Idan ya tafi kwana 7, kwana 8 ko kwana 20 sai ka kawo naka. Ya cire wannan aje shi. Shi zai fi. A cire shi a ajiye. Daga kawo naka. To haka nan yake don masu kuɗi na cutuwa da irin ananiyu na ɗin nan. Wannan kuma ma ina ga ba anani ne ba, ɗan ba ni na iya. Ɗan ba ni na iya. Ina dab da anani, bai kai anani ba. Ɗan ba ni na iya. Kai Bahaushe na da sunaye. Ka ba ni ɗauko aikin ka kawai ka ba ni ni na iya. To ko in ka dakata wannan ɗan ba ni na iya, za ka gani. Za ka yadda tafiyar ka za ta tafi, za ka yadda kuɗin sa za su zama. A ina masu kuɗi ya so sun koli sun san ɗan ba ni na iya, ba su yarda da shi kwata-kwata. Sai ku ɓata da shi. Kuma gaskiya ne yadda ku ɓata da. Don wa'innan ƴan ba ni na iya da wa'innan ƴan anani ɗin nan, malam banda su rusa ka ba abin da suke ciki. Ta kai za ka ba mutum aiki wani za ka yi sami shi ce kakai haka yi kaza. Wannan da aka yi haka zai jawo kaza a bi ta da shi ta nan. Dan na jin haushi na ɗauka mata ne masu haka. An gaba da aiki mata a gida sai ta zo ta ce sannan ku da aiki amma fa kun yi ƙoƙari ka amma fa abun ake amma in aka bi ta nan ba zai kyau. Ya kamata a yi kaza ya kaza. So yi musu da ita ta gama wai ta rinja da shi, shi kuma zai ce a Alhaji wannan wurin ya fi kyau, ka sa shi aka yi. Ta sa shi aka yi. Lokacin kakka nuna ɓacin rai, ka nuna ya yi kyau. Kila shi zai gaya maka wancan ce ta ce a fitar nan. Ka nuna masa ka amma ya kyau da aka canza haka. Ya ake ka gano wannan fasaha haka? Zai ce a ita ce ta leƙo ta ce ai kaza ai kaza ai kaza. Abu da ruwa ina mata kaza ta can ruwa ina mata kaza sai ce ka ƙyale shi haka. In za ka ba sai ka yi wurga to ka ga ni na saka aiki ba wani ya saka ba. Don na son ka yi shi yadda na gaya ma. Anani dole su rusa al'amuran. Zuciyarka ta ɓaci, ka dakata da aiki ko ka dakata shi ku yi faɗa ko ka dakata shi ku yi kaza, kaga abubuwa sai su tsaya. Shaitan ya tsalle gefe, shi abin da ke nema ya samu. Ananiyu la yashkuruna illa bi anfusihim. Su kwata-kwata ba su san akwai wani ba sai kansu. Duk abin da kake da shi, shi ina ga ya shafe ka. Wala yufakkiruna illa bi dhawatihim. Ba sa tunanin wani abu sai zatin su. Wa illa hadlahum bawadirul khatar. Idan alamomin haɗari sun bayyana musu a abin da suka zaɓan, la yahimuhu. In suka zaɓan ga haɗari abin an shiga haɗari, la yahimmuhum salahul mujtama. Kwata kwata nasaran al'umma bai dame su ba, su ba nasara suke nema ba. Aw fasadu ko lalacewan al'umma ko asaran al'umman ba ta hannunsu don ba da kuɗin su aka yi ba. Wala tatama'ar wujuhahum, fiskokinsu ko murtukewa ba sa yi lil munkarati in suka ga abubuwan kyama. Tashi'u huna wa hunaka. Ba ka gani sai mutum shigo masallaci bai damu da duk abin da ake masallacin ba. Wannan su yi guje-guje su je nan, wannan su ruga can su yi guje-guje su zauna, wannan su zauna su kama tsalle-tsalle, wannan su zauna su kama doke-doke. In ya gama abin da ke tashi fita. Haza anani. Duk abin da zai rusa abu ba ruwa shi ba magana ya taimaka kaza da kaza ba. Subhanallah, in ka je kana faɗa da yara sai a baka da su. Illa wasu yan tsiraru za su tashi suna taya ka, wata ran suna nan, wata ran ba sa nan.
Amma sauran wanda ya gani da ko na kusa da shi babu ruwan shi, ba zai sa baki ba, shi kawai kansa. Wala tatama'ar wujuhahu lil munkarati tashi'u huna wa hunaka. Da'iratu tafkirihim dayyiqa da'ira. Zagayen tunaninsu ɗan matsatse ne. Wa masahatul ngirati indahum mahduda. Ba ganin kana in kana limanci, in aka daidaita nan zuwa nan sai mutane su ce kabbara. Ai an gama kabbara. Ka kallo wani sai ya juya zai tafi wurin waye ya gyaro wa isa ka. Wannan kuma zai iya shigowa cikin ajala ɗan gaggawa. Harkan ba gaggawa ne ba, abu ne na jama'a sai an tattara su gwargwado wanda zai iya yiwuwa. To dai a taƙaice ‘yan ƙananiyun sunan da a ba su mutakabbira ne dai, sai shi Hausan bata bayyana ba. Sai dai waccan Hausan kuma tana da ɗan bambanci, ‘yan bani na iya. ‘Yan bani na iya.
Wannan misali, wannan anani ne akwai shi a tsakanin ɗalibai da ɗalibai ko malam.
A nan ma yake ai. Tsakanin baka ji na ce masallaci ba, abu ya samu masallaci ya samu ɗalibai. Yan ɗalibai nan ne birninsa ana ne. Kowane ɗalibi yana gani yanzu ba gani idan wani na da ina yawan muzakara da zai fita wani ɗauki littafin zai muzakara, wancan fita zai fita ne. Ba anani ne ba. Ko a ajin ku can inda kuke zaune. Idan ana zaune ana kar malami na tashi wani ce bari mu tashi mu karasa, kila malamin da zaka sai kai ta taso da Allah karasa musu wannan abin. Daga nan wani kaman zai ce malamin wannan bai dace. Ai ni za ka sa. Ko kuma ya san ma an ce taso ka zo ka yi musu ba zai iya ba. Zai ce a'a, wanda ka sa ba shi ya dace ba, wane ne ya kamata ya yi wannan abu. Shi bai san da wa yake magana ba. Ko kuma ya san ka ce masu misalin kana cikin da ka ce kai da Allah ka ɗan yi wani ba ko ba kai ko da ba ko ka ɗauko shi ka ce masa bismillah zo ka ƙarasa karatun nan, ina son je wuri kaza, ina son da wuri kaza. Wani tare da shi za ku fita da littafinsa. Ko yi haƙuri na ran nan kaɗai ko ba daɗi na wannan lokacin kaɗai. In an ce je ka dinga yi dindindin ba sai ka ɗauki littafin gaba amma na rana dare. Ko da misalin ga ƙaddarawa ce ba ma za ka ji shi ba, to rufe littafin ka dinga kallon shi don ya san da ka yi tare da kai yake. Amma a ce an sawa ne bita wannan ya ɗauki littafin ci gaba da karanta. Ko a ce a'a malamai ne aka ce ku zo ku yi lacca, wannan ya tashi, wannan ya tashi, wannan ya tashi. To idan aka turo wanda bai san shi daga cikin malamai ya raina shi sai ɗauko jarida ci gaba da karatu. Ko da ba za ka saurare shi ba, kalle shi, ji shi. Rana ɗaya dai ko da kwai da dutse ya akara. Kaga daga ɗaya fita, biyu za su fita, wancan ma zai fita. Kai wancan sai su kama hira tsakaninsu. Tunda bai da kwarjinin, bai da ikon da zai ce kai ku yi shiru. Ce kai ka ɗauka mu ɗaliban ka ne. A ɗan rufe asiri mana. Anani. Wai sahumu fi kharqi safina. Suna wa'annan mana ba da gudunmawa rusa wannan jirgin. Fasa wannan tafiyan ta durƙushe gaba ɗaya. Satahiyyu la yudrikuna hajamal khatari. Satahiyun kafin a tafi aka tsaya a gane menene satahiyyu. Satahiyyu. Ina ga ba sai yan Allah mubalatu. Shi bai da asara. Don ma abin da zai auka da bai babba ruwan shi kawai. Inda ya sa gaban shi nan ne. Kuma gashi ba abun yake da shi ba, ba sanin yake da shi ba. Satahi abunsa kowanne sama sama. Satahi. Wala yatasawwaruna dhakhamatal musiba annazila. Ba su surata girman bala'in da ya taho.
Mun wani bala'i zai ba su damuwa da abin da zai biyo baya. Misali wani misali a fili, shi ke nasa aka ce ga ɓarawon takalmi. Banda na muguntan wanda suke so suna yin abin ne bil haƙƙi, sai ya ɗauko sanda ya maka masa. Kaga nan yake kallo, haushi ya ishe shi, wannan ɓarawo ka isa ke zuwa ya sata, wani ma ka ganin ba, to in ya mutu. Ko biyo ɓarawo ya kattare karabke shi a kusa da masallaci, ainihin ya faɗi aka rufe shi da tima, in an zo za a nema liman. Duk wannan hayaniyan, wannan sai zo su shiga Kinkina, wancan sai zo su shiga Angon Ma'azu, wancan su koma Tudun Wada da suka bullo. Yan nasara su ce to mu ma za mu koma. Ina za ku tafi ku bar min gawan? Satahiyu. Ana murna, ai an kama ɓarawo mota an kashe. To an tashi an gama dukkan komai sai ga mota ta zo. Sun zo wurin gawa, sun kalla, sun kalla, tabbas an yi kisan kai. To ina wanda suka yi kisan kai? Kaga nan sai a nemo liman. Liman, kai ne limamin nan masu ya aka ka kashe wannan, za a fara cewa. Me yayi? Shi a'a, ni ban kashe ba. To ya aka yi? Mu je daga can kai mana bayani. Kaga ta fara tsaro. Shi kenan mai hankali ma bai da buƙatar sharhi. Ta yi tsawo, ka san ko kafin ka mirgino ka dawo. Kaga an zo an kashe ɓarawo, kai ka kashe ɓarawo. Saboda kana yin duniyan nan ka ce ba kai ne ba, ba ka kashe ba, sai dai a zauna i ba kai ne ba, to dawa dawa ya kashe, mun yadda ba kai ne ba. Da kai a alkin ba na ai ba za ka ɗauka mutum ka ɗauka ba. Amma nuna mana wanda suka kashe. Ni ban san su ba. Za ku fara ƙaraya a wurin. Kaga wannan satahiyuna suke rusa wasu. Ai suna iya sa a kulle masallaci. A kulle masallaci. Su ya sabuna annahum yusinuna sun'a. Ba sa kallon abin da zai je nan da nan. Wasu masoya ne, wasu maƙiya ne. Har maƙiya suna iya shiga rigan satahiyuna su zo su yi ta'asar da za a rusa muku abin da kuke yi. Malamai akwai satahiyuna, wasu suna sani. Sai su dinga dukan yara dukan da ya wuce iyaka. Kaga wannan za su rusa ma makaranta. Duk wanda zai zai shi kawai in aka yaro ya bata masa ne, bari ya gani yau, ya fara dukansa ta ka ta hannu ta ina ne. Shi ba wasa a wurinsa. Wannan ba wasa ne, kana da manufa. Imma dai kana son ka rusa makaranta ko kana son ka fasa kaza, dole da ire-iren ku dole makaranta ta watse, ko me ake a makaranta. Saboda haka nan duk za ka gansu wa yana satahiyuna, tunda ana magana makaranta tana cikin wannan jirgi, masallaci na irin wannan jirgi, menene ɗalibai ma suna cikin irin wannan jirgi. Wani malami kawai da ya zo da yaro ya masa da ya ce, "Ah, tafi waje ka tsaya." Har yamma. Daga can ya tafi wani aji, daga can ma ya tafi wani aji. Da yaro ma zai tafi wasan shi ba maron shi da yaro. Akwai wannan mugunta a ciki, akwai dai nau'in kuma sabahanci. La yudrikuna hajamal khatari. In ka sai yaro fita, ka fita daga cikin masallaci, kan ƙara ganin kanan wurin. Shikenan ka kore shi ne daga makaranta? A'a, me ya faru? Idan ba kana kusa ba sai ya wuni nan. Gobe ma ina ganin sa aji sai ya cikin aji ce fita waje. Kai baka san me ake faɗi ba. Yaro bai je gida ya faɗi ba. Dole a samu alaƙa mai ƙarfi tsakanin malamai da iyayen yara. Idan misalin malami ya zo, akwai wanda malami yana zuwa, kana zuwa ka tambaya wani kaza, ce ko lokacin banza, banda lokacin ka. To ya za ka yi? Nan an ce ka je, ka riƙe wannan kalma. Ai akwai shugaban makaranta, ka je ka samu shugaban, na zo in ga lamarin ɗana kaza kaza. Na sadu da wani mutum ya ce bai da lokaci na, ya zazzage. Kaga wannan ni na fasa maka makaranta. Ba da lokacin ka ne. To amma kai ko kake da lokaci na ƴaƴan nan na wasu ne cin ka da shan ka. So suka kawo ka, ka ce baka da lokaci na?
Ba na zo wurinka ne mu gaisa ba a matsayin gawa ne, na zo mu gaisa ne a matsayin ka fo mastan uban ƴaƴana a makaranta shi kawo ni. Na zo ne a matsayin ka mai koyar da ƴaƴana, na son ji labarin yaya harkar matsalar. Kila ni ina da kuka da Allah, kai ma kana da kuka a kan shi. Kaga sai in gyara na gyaruwa, kai ma ka gyara na gyarawa. To ina zuwa sai in ci mutuncin uban. Sannan ma kaga shine wa'annan daga cikin masu rusa ma jirginka na makarantar. La yudrikuna hajam al-khatar wala yatasawwaruna dakhamat al-musiba an-nazila wala yanzuruna ila mustaqbal al-ayyam bi umqin. Ba su kallon abun da zai taso gaba da zurfi warawiyya. Wala yasma'una nida'atil muhaddira, ba sa sauraron kira na gargaɗi. Wa in sami'u lam yastaji, in ma sun ji ko ba abun da dame su ba su karbawa. Idan ala sautun nadiri, idan sautin mai gargaɗi ya zo irin wannan ana magana, ai duk muna nan a ciki, ai duk ba ko duk abin da ake na suna nan a nan wurin din masu yin haka. Duk abin da ake kowa na ji ko kuma iban za ki ji ba da shi ake ba, ba nan da kai ake. Shi wannan ya wuce a kira sunan ka, tun da daga inda aka ce wane mai isa kake haka, kaga za a ma gargaɗi ɗaya, na biyu, na uku, sallama ka za. Amma in wannan ne za a daɗe ana yi ma ba da ƙauye. Me yasa mutane sukan yi kaza? Me yasa mutane sukan yi kaza? A nan muna ta yi daban-daban, kaka ɗauka wanda ke kila kai ne kake. Saboda ɗan sautun naziri ra'au mubalaga, in ana masu gargaɗi da nace kai an sake da yawa, kai abin ya wuce, kai an yi ta shadidi. Wa idza tadaha hadaful mufsidina, idan mabannatan suka bayyana a fili, lam yuharriqu sakina, ba zai iya tsina na komai ba. Wala yadfa'u batilan, duk iyakacin sa ya zagi mutane, an yi tsanani. Idan kuma barnan ta bayyana bai iya hassala komai, sai kaɓe riga sai wuce. Shida kenan. Wannan sun fi kama da ‘yan Allah mubalatu, sai dai da ɗan mugunta mugunta a cikinsu da kuma dai abubuwan da ba a rasa ba. To dai daga masu rusa tafiya, kowace irin tafiya in mun kira ta tafiya, wa yakhruqu safina ahmaq, wawa kan rusa tafiya, mutahawwirun mai ganganci. Akwai wanda shi ba abun da ya zame shi, ko ta fashe ko ta rayu kanta. Yuridu an yantaqima li nafsihi, yana son rama kansa, shi ya rasa inda zai yi gaba sai tsakanin wannan. Ana samu Ibrahim a tsakanin ɗalibai, an haɗa ku aiki tare, ta kuna gaba da juna. Inda za ka yi wa wancan ramuwar gayya sai ku rusa abin da kuke yi. Kaga masifa sai ta koma wata tafiya. Wannan da wancan ba a shiri da juna, to ta dalilin ku sai a waye gari an rusa abin da aka sa a hannunku. Shi yasa idan mutane suna rikici akan abu ɗaya, abun nan ya ƙici ya ƙi cinyewa, sai a karɓe abun daga hannunsu gaba ɗaya, a nemi wani a damƙa masa. Gashi nan wannan abu an karɓa a hannun wane ne da hannun wane, ga dalili, ga dalili, ga dalili, ga dalili, kai kuma sai ka san yadda za ka yi. Gashi nan amana, sai ka san me ka karɓa, sai ka san a hannun wada suke, kai kuma ka san yadda za ka yi ka fita, ka san yadda za ka yi ka fitar da addini, ka san yadda za a yi ka tsallakar da jirgin ka idulmaye, don wa'incan ɗin can tabbas za su dulmiyar da shi. In aka ci gaba da haka aka zuba musu ido zai dulmaye. To da ya dulmaye kwanda su su dulmaye. Da dai tafiya ta samu wani abu ta dalilin su. Tun da menene wannan abu wauta ne ai. In ba wauta ba, uwar ku ɗaya uwan ku ɗaya. Kullukum min adam wa adam min turab. Sannan inda kuke shan tarbiyya wuri guda ɗaya ne.
Wancan sannan kuma aikin da za ku yi aiki ne da yake shafan tafiyar gaba ɗaya. Wanda shi ba isa ba, ba isa ba a sawa ne, don haka dole ya ajiye. A cikin sabon manzon Allah wani kan ce wane Allah bai haɗa jinin mu ba, amma musulunci ya wajabta min ci gaba da hulɗa da shi, zan ci gaba da yi. Amma mu a'a. Idan wane da wane suka taso za su yi bala'i a tsakaninsu, ba wanda ya sai tare su. Dan an shekara kowane haƙe da ɗaya. Abu ƙanƙani na faruwa sai su fara dambe a gaban jama'a. To kaga wannan harka ta yi ta harka, a'a akwai yadda za a yi. Wallahi musulunci ya tana da yadda za a yi. Illa dai ana ta notice, ana ta sanar da su, ana ta sanar da su. Domin a ƙarshe inda za a je za su rusa jirgi, za su halaka jirgi da 'yan cikin jirgin, duk za a halaka. A zuba musu ido? Ba za a zuba musu ido ba. To shi ne ai Ahmad mutahawwil yuridu an yantaqima li nafsihi aw yantaqima min al-akharin, ko akwai wasu wanda suka bata masa yana son ya ɗauki kansa a kai a cikin addinin kuma. Fa yuhawila bi kulli wasila, zai yi da duk wata hanya da ya samu, ko kalmomi, har da kalmomi, ballantana ma'ana da igraka ahlil markaba, cewar ainihin yan kwale-kwalen nasu dulme shi yafi, ko da za a haɗa da shi. Wa in kana huwa dhimna qa'imatil gharqa, ko da ina cikin tsarin cikin jama'an masu halaka. Wa tadiqu bihi masaribal hayati, duk wata hanya ta rayuwa ta kuntata gare shi. Wa yaktaru tahqima nafsihi wal akharina ma'ahu, ya halaka kansa, ya halaka abin da ake cikin din, ya rushe gaba ɗaya. To wannan ya fi kusan yawa ma ga ɗalibai. Cikin wannan jirgi na takwas masu halaka shi na ƙarshe kenan. Wa yasamu fi gharqi safinati muta'ajjilu, mai gaggawa, fi ta'anni salama wa fil ajala nadama. To idan kuna da muta'ajjili ba zai kai ku ga alheri ba, dole sai dai ku damƙe abubuwa daga hannunsa, don in ba haka ba zai rusa maku jirgin na ya fasa shi. Wa in kana hadafuhu khairan, ko da abin da ke nufi alheri ne, amma shi kan hatsari zai kai ku. Wa gairu hakimi, bai da hikiman gudanar da al'amura. Wa in kana qasduhu hasana, ko da manufarsa mai kyau ne, faqad yaquluhu ijtihad, ijtihadin sana iya jan shi ila naza'i khashabatin fi safina. An koma kamar jirgin haƙiƙa, ya balle wani katako a jirgin, liyasudda biha kharqan akhar, ya ballo wancan katakon ya je zai rufe wancan ramin da shi. Ƙarshe wanda ya balle ya girma daga inda zai kai wancan. Fa idza kharaqa alladhi ahadatha, aini fa idza kharaqa alladhi ahadatha ne ce ahassahu ko dalu matsakani. Kharaqa alladhi ahadatha, in wannan wanda ya kirkira ya balle ashadda dararan wadda alil garaqi wa ada alil garaqi, ya fi kai ga dulmiya. Wa fatahu an yastashira, ya kubuce masa ya nemi shawara gairahu, da ya ce kawai zai aikata abin da ya sa a gaba. Yastashira gairahu qabla an yuhditha darara, tun kafin ya haifar da halaka allazi ahdatha. To wa'annan su ne abubuwa guda takwas wanda suke halakar da tafiya, kowace irin tafiya, amma mafi girma tafiyan addini. Amma humatu safina, amma masu kare addinin kenan, masu kare jirgin a irin yadda aka ba da abu, amma masu kare makarantan, masu kare masallacin daga waɗannan masu halakarwa. Su masu karewa ga irin ga matsayinsu a wurin ganin jirgin nan bai dulmaye ba.
Wurin ganin makarantar nan bata durƙushe ba. Wurin ganin masallacin nan bai watse ba. Su ga irin matakan da suke ɗauka, su ne humatu. Wa man yaqifu fi wajhi haula'il khariqina, da duk wanda ya tsaya yake tare fiskan waɗannan masu rusawa. Domin jama'a, gaskiyar magana, wanda duk ya zo da abin da zai rusa masallaci ko zai rusa makaranta, ba fa ƙyale shi da ba. Akwai amana a kansu, akwai amana a kanku. Wanda aka ga alamomi yana ɗaya daga cikin wancan alamomi guda takwas, to lallai a ɗauki mataki tun dauri na taka musu ɗauki. Ba mataki ba, matakai. Wannan ba masallaci ba, ba makaranta ba, ko kai wurin makala makalan ka akwai irin wa'annan mutane. Akwai su a ma'aikata, kai akwai su a anguwa ma haka, akwai su a fagen kasuwanci, akwai su, akwai su, har da makiyaya akwai. Masu son ɗin kifi suna nan da irin baƙin cikin a tsakaninsu. Wannan in kuka tafi tafiya ku rushewa za a yi, irin yadda abubuwan ya taso yanzu, kowanne ka tasa ga ya rushe, duk abin da ya daga ka sa masa ido, za su bi kusa da shi. Ko wajen babin sufuri ake ce masa ko daga wannan ya wannan mugunta, wannan ya wannan mugunta, kusan a ce maka ɗan sufurin motoci a arewa ya kusa ya tsaya cak, sai dai ba can na nufa ba. Duk ɗan kasuwan da muke yana sarrafo motoci daga Borno zuwa Lagos, daga Borno zuwa mai Enugu, da Kano zuwa Enugu, da Kano, duk attajirai nan kusan ina ga sun durƙushe. Amma ni ba yawo nake ba sosai, sai abin da na ɗan ji kaɗan. Amma kusan an durƙushe, dole wa'yancan ne kawai ke da manya-manyan motocin nan. To duk in ka duba kowanne yadda aka bai aka durƙusar da shi, akwai masu rusawa suna cikin lamarinsa, kuma ba su wuce wa'yannan ɗin. Wannan da ka gani guda takwas ɗin nan, karatun ya shafe ka, gaskiya ya shafi, an yi shi ne don addini na duniya gaba ɗaya. Sannan kuma zai iya matsuwa ka ɗauke shi bukkar da kake zaune, in baka da wancan za ka ɗauke shi ka gane shi, za ka gane shi a sana'o'inka, za ka gane shi a mu'amalolinka. Waɗannan masu rusa ka ɗin nan, to labudda ka nemi masu baka tsaro, masu baka kariya, ko da ba su ci nasara ba. Tunda akwai wanda suke son ka tsakani da Allah, su kai suke so, tafiyan ka suke so taimakawa, to masu ba da wannan kariya ga aikin humatu. Wa man yaqifu fi wajhi haula'i al-khariqina, da wanda ke tsayawa a fiskar waɗannan masu rusawa, ya shiga tsakaninsu da rusawa. Fahumul amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar. Amiruna bil ma'ruf umarni na da wahala, amma la budda a yi shi. Hana munkarin nan na da wahala. Ai kaga manyan wanda nake so su taimake na cikin masallaci na al'amru bil ma'ruf. Masu tsaya ta duba, su taya ne a yara, su taya ne a mata, su taya ne wanda za su zo masallaci su tafi yawon banza, su taya ne akan, su taya ne akan. Kafin in yi kabbara harama sai na tabbatar da kai ko tsuntsaye ake da su a masallacin nan sun yi shiru. Lokacin sai kabbara in ai sallah, za ka ji sallah ta fi nutsuwa. Amma yara wannan na guje-guje, mata aikin da za ku kuta, ƴan ƴaƴa da kuke zuwa da su, in an tashi sallah ku kakkame su, a ɗaɗɗaure su, komai ihun shi ko ihunta. Masu shiga su fita, to wajen alwala a tabbatar da kowanne mahaluki ya shigo masallaci. Kuma ya rage ni kuma tsaya a cikin masallacin ne ga ko ina an shiga layi. Bayan Allah sun yi shiru, duk an fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala, ana jira ne in buɗe ƙofa mu shiga. Muna masu ƙanƙantar da kai, ka annana narahu. Fa in lam nastati an nusawwira annana narahu falnusawwir innahu yarana. Shi muqaddara yana kallon mu. To hana munkarai ayyukan ko ina kaga wani abin da bai dace ba ka hana. Yana da matakai. In mutum zai iya da hannu yayi, in ba zai iya ba yayi da baki. In na baki ya gagara, ya nuna ɓacin ransa, sai ya ba da kansa shi kaɗai zo ya tsaya inda aka umarce shi.
Allazina me yake da suna? Allazina yut'ibuna anfusahum, masu wahalar da kawunansu, min ajali an yastamti'a wa yastariha ghayrahu. Misali, in ka kalli masu daidaita wannan mara, sai ka tausaya masu. Shi kenan a tsaye, ya je ya samu wancan, wancan an taya masa zagi, wancan an taya duk shi je duk ba ko kai shi gana, kai shi gana, hatta sai an san tsarin da za a yi su dinga samun sallah. Dan in ba haka ba, sai ka ga kullum wanda ke wannan aikace aikace a ƙara raka ɗaya sai kai. Malam, in aka kai raka ɗaya gidan buɗe su shiga kai sallah. Ta bakin wani bawan Allah na kai ce masa, ina su wani, ina su wani, ya za a yi kaza? Yace, kai malam, wallahi in da ka taso ba zan zo masallacin ba. Nace, to kai abin da kake iya ba, kai in ka ga za ka rasa sallah, gudu ka musu. Yace, to sai dai haka, amma nan da ka taso sallah ba. To kai ma an amru bil ma'ruf ya kai ƙarshe kaga za ka rasa sallah, rabu da su su halaka. Sai ka bar sallah kawai. To amma tun da wuri yana da kyau a ɗauki matakai iri-iri da ake iyawa. Suna wahalar da kansu domin an yastamti'a wa yastariha gaira, don wani sai huta. Wa yastariha gairahu. Allazina yasharuna min ajali an yatma'inna gairahu. Su hana idon su bacci saboda wasu su samu nutsuwa. Don wannan ne zai iya kare addinin ɗin. Ko a makaranta za ka wani bai zauna ba, bai huta ba, bai shiga nan ba, bai zauna nan ba, ya dake to wani shi bai da ranar aiki, bai da lokacin aiki, a koyaushe aiki yake. Sai dai in bai gani ba. Irin wa'annan mutane suna asalin humat, masu tsaron addini, masu kare addini su ga wani abu bai aukuwa ba. Wai wannan aikinsa ne, in ka ce wani ga kaza, ce ba aikin ne ba. A shi wannan aikinsa ne. Ya aka ko mai isa za ku yi haka? Ka mene ne, ya za a yi haka, ya za a yi haka? A je wane na wane wanda ke amana kaza. Aiki ka zo shi ma aiki zo, ya za a shi komai zai sa hannu, kai ba ka sa hannu akan komai ba. In aka ce an fita istiraha, kamar an ce malamai su ce na'am, ku je ku dan huta. Haka suka ɗauki istiraha. Akwai malamin da ya ɗauko littafi fara karatu, an tafi istiraha. Wa aka ba istiraha? Yara. Ko ba na sabi yara ne, kace ku je ku dan huta, amma malamai kuma kuna duduba su. Kar su fasa wani kai, kar su fasa motan wani, kar su je wancan yayi sabon fenti su je da dan mai karfan su suna rubutu. Don kuma an a fulasta yayi mai kyau, a je a dinga rubuta rubutu ana zagin sa shi wani abun nan din. To wanda aka same shi sai a hukunta shi, a ladabtar da shi. To aikin malamai ne gaba ɗaya. Shi isa masu zuwa suna koyarwa awa ɗaya, awa 2, malam banna suke ka koyar da su. Nawa za a ce na ba ni wani darasi ran Lahadi, ni ma ina son taimaka, sai bar taimako. Ka bar mu mu samu malami na dindindin ko da bai kai iyawarka ba. Akan kullum za ka ba da awa ɗaya ko minti kaza ranar Lahadi, mun gode. Rana sai mun gode, Allah saka da alheri, a ji daɗi lafiya. In za ka ba mu kanka na kullum kullum, ko ka ba mu kanka, ka ba mu me yake da suna, ka ba mu tam ɗaya. Yanzu a wannan tam ba komai, ku ba ni darasin da ni zan ɗauke shi a wannan tam har musu jarrabawa. In san abin da na aji. Amma awa ɗaya minti 30 bari in shigo in ba da taimako, ce ka ɓata taimako ne. Idan ka zo ka ɓata, amma ba ka taimaka ba. Saboda haka nan su hana idon su bacci don wasu su samu nutsuwa. Wallazina yukhatiruna bi anfusihim min ajli an ya'mana ghayrahu. Bal min haula'il humat. Daga wayannan mutane masu ba da tsaro, masu gaba me yake suna masu tsaro, almunqidina lis-safina, masu tsamo jirgin nan kada kai ga halaka. Wa man alaiha, da wanda ke kan jirgin, man kada la yajidu li saddi kharqi safinati illa rijlahu aw yadahu. Saboda babu abu kwatankwacin abin da bai samun abin da zai tare dulmayan jirgin nan, sai dai sa hannunsa ya toshe rami. Ruwa ke zuba ta wurin ya riƙe kam kawai. Wancan ruwa iga yana kullowa daga inda yake ya fara yawa, ya take ƙofa.
Da kafarsa yana jin kifi na cironsa, yana jin wani na soka masa ƙaya, ya shuru a waya da ya da tanhasuhul asmak, kifi na gaigayen kafarsa, wa tuzaijuhu dawabul bahri. Sai dai nan ana magana jirgi, al'ibratu bi umumil alfazi. Ba wai yake na wancan jirgin ma nan shi kada ake ta magana kai ba, a'a, wani abu duk mai kama da ka dukkan abu ma'anawiyai ne. Akwai wanda za ka gani taimakon addini yake haika, amma gaskiya bai da komai abin shi illa ya ba da jikinsa. Nasul kifaye ko ba nan ba iyaka, za ka ji kana aiki ana zagi. To akwai wanda zai tada yaro daga bacci, ya ɗauke shi sai zo mu je ka yi alwala, sai uban sai ta da shi, ina za ka kashi, na ruwanka da shi, ina ruwanka da shi. Kawai zalunci, an hana wa ‘ya'ya saka gudun wannan fitina ne ban san ta. Idan ba ka da ɗa, idan ka ce don mutum bai aihu ba, rashin aihuwa hauka ne. Mata ake wa irin wannan. Tana magana sai a taso mata sai saboda ba ta aihuwa, ba ta san kiman ɗa ba. Ko ƴan yaran nan masu koyarwa haka sai ai yaro ne ba mamaki bai aihu ba ne, da ya aihu da bai masa wannan dukan ba ya aihuwa. Kaga idan kana da zuciya irin zuciyar mu baka zuciya, wannan sai ka ce haka ne, to na daina koyarwa. Allah ba da sa'a masu yaya. Ballantana ka san ba abincin su kake ci ba, ma'ana wannan koyarwa da kai ba ita ta riƙe da kai ba, ka san irin inda kake samu abin da kake ci. Ai sai ka ce masa sai ni za a faɗi wa haka saboda ba ni da ɗan, to na bari. To dai kakka yaka duk abun da za a gaya maka akan addinin musulunci riƙe. Ai ba saboda shi kake ba, Allah kake kallo, dafa inda ka dafa din. Kana fama da kanka, kana fama da mai sannan ba za ka ji magana mai daɗi a wurin waɗanda kake taya su su gyara ‘ya'yansu ba. Dawabil bahri. Wa ma'a zalika la yataharrak hirsan ala salamati al-akharin, saboda saura su kuɓuta. Wa haula in nasihuna al-murabituna, wa'annan masu nasiya dole a kira su masu ribabi. Murabitun sun ba da rayuwarsu don addinin musulunci ya tafi. In kada yaskharu minhum ba'd al-juhal, jahilai na musu iskilanci, gaya musu maganganu fil markabi, a wannan jirgin din, sawa'un jirgin na ga muku wancan jirgin ne ko a makaranta ko a ina ne, a izgilanci ake musu. Mu abin da ake cewa ma kila sai za ka gaji. Wallahi in dai nan masallacin ne ba a masa wani ta. Wanda suka fi ka sun yi aiki an sallame su. To kai ma hatta ba. Sai ka yi ta bakin fulatancin igala, sai ka yi sai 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 sai. Don in ba haka ba za ka kwanci ciki. Kiri-kiri sa ka mutum yana ƙoƙari sai ka yana baya baya, ina baya baya, tawo. Alkhari ko da sun sadu da shi. Masu rusa wannan sun yi aran gama da shi, ke sai fa a yi hattara. Lamarin masallacin nan ba a masa gwaninta. Ina suwa ne yau, ina suwa ne, ina suwa ne, duk an yi gaba da su. Kai ma kana hanya, ce Allah sarki. Wannan irin wannan sai ka ce masa kai da Allah. Za ka je gaban Allah, za ni gaban Allah, Allah zai mana shari'a. Abin da kila zai daga maka hankali ka ga ainihin abu na ko masu ƙara guda biyar kowa yana ganin shi ke da gaskiya. Ko a duniya, in kuka kulla da mutum akan floating ka, zai kai ka ƙara yana murna ma wallahi yanzu gaskiya ta za ta fito za ta bayyana. Ina da'awa nashi ne, kana da'awa naka dai, ƙarshen ta aka je aka bincika sai a tabbatar maka da gaskiyar ka. Amma akwai mutane da dama na sha ke ce maganin lahira, Allah ya kai mu lahira, wallahi je lahira. Ba komai a je lahira. Dole dai a cikin mu ɗaya ne mai gaskiya, in ma kai ko in ma ni. To a tafi lahira. Sai ka duba ka dudduba hujjojinka da dalilanka, har kana da gaskiya ka ci gaba, kakka ja da baya. In kuma ka gaba ka da gaskiya ba shi haƙuri, kai ce kai na kuskure. Ko kuma shakka ta shige ni na yafe mani. Akan wannan ba zan shari'a da kai ba gaban Allah. Don ta gaban Allah na tafi dukkan shari'a su ciwo.
Lituli wuqufihim, saboda sun daɗe kullun suna nan, kullun suna nan ala khuruqil safina, suna tare wa'annan huje-huje na jirgi, wa azimi tadhiyatihim. Bal kada yu'dhihim khariquna safina. Wannan masu fasa jirgin kan cutar da shi, kan cutar da su. Ai dama mafi yawanci sai a ce ma'aikata a masallacin nan mahaukata. Ni ka kai min motar nan ta wani dawa kamar ne a ce ni mahaukaci ne, kuma kalle ka. Kalle ka kai za ka ce min ni mahaukaci ne. Kakkai wannan rabu da shi, ba shi kake wa aiki ba. Bai da kuɗin da zai biya ka ba, shi zai biya ka ba. Wanda gaya ma irin wannan magana ce kawai ka ƙyale shi. Saboda aikin Allah ne. Ba dan aikin Allah ne ban ka kalli jikinsa za ka iya gaya masa dubun maganar da ba zai manta ba. Amma tun da aikin Allah kake, kada ku zama daidai. Kyale shi, ci gaba da aikin. In an ce za ka gaji ka bari, ka ce ba to Allah ya azurta da rashin gaji. In ba abun da na yi din, Allah ya karɓi abun da na yi. Khaliqus safina. Wa kada yushawwihunaha, sukan ɓata jirgin. Sum'atahum, ainihin sunayen masu aiki. Yushawwihuna sum'atahum, su masu aikin a ɓata su masu. Wa yushakkikuna fi misdaqiyati hirasatihim, su sa shakka akan aikin da suke a wannan jirgin ɗin. Duk wutan na ƙasa ko ƙaƙa take, za a zo a same ka. Ma'aikatan ka sun yi kaza, na yi musu magana sun ce min kaza, sun ce min kaza, ni fa wallahi ba don kai ne ba, da an ga abin da zan yi. Shi ka yi haƙuri, shi kenan. Ba a masa uzuri daidai da miskala zarra, ba masa uzuri. Wa ma yadurruhum, abunda su akan zo musu da abunda zai cutar da su, idza kana Allahu ma'ahum, in Allah na tare da su, ya alamu qasdahu, ya san niyyarsu akan duk abin da suka yi. Wa huwa al-muttali'u ala husni nawaya, shike kallon kyawawan niyoyinsu, wal muqaddiru li juhudihim, shike gwada ƙoƙarin su wa jihadihim. Inna haula'i al-munqidhina, wa inna masu tsamo mutane daga wannan jirgi, masu tsamo wannan jirgi da wanda suke cikin sa, asnafun kasir. Allah ya sa suna nan, zaki bai sa su bari, ɓatanci bai sa su bari, ɗora musu menene bai sa su bari, zugawan wani bai sa su bari, suna nan. Minhum rijal wan nisa, akwai maza a cikin su, akwai mata, suna yin abun da suke iyawa, ba mai iya biyan su sai dai Allah da ya su. Wa minhum ulama, akwai malamai almajirai, wal awam, akwai mutanen gari, sun ba da rayuwarsu a masallacin, sun ba da rayuwarsu a makarantar, kila ma ko ya ba su shi. Wa minhum ad-du'atu, akwai masu wa'azi, wa talabatul ilm, fihim al-aghniya wal fuqara, akwai attajirai cikin su, akwai fakirai. Wa fihim al-mujahidu bi nafsihi, akwai wanda yake aiki da kansa, wa malihi, da dukiyarsa, wa man la yamliku illa du'a, akwai wanda bai mallaki kawai ba sai dai du'a. To da abun ya kare gaba da sai dai Allah ya taimake mu yi kuka. Wa minhum man ya'malu bi nafsihi, akwai mai aiki da kansa. Wa minhum man la yamliku illa al-mashurata, akwai wanda bai mallaki komai ba sai dai ba da shawara. La yamliku illa al-mashurata war ra'ya. Minhum man yatasadda liman yakhriqu as-safida, akwai cikin su in suka tashi akwai masu taron masu huda jirgin. Wannan ya taso zai huda jirgin nan, sai ka hana shi, ko ka kawo shi inda za a hana shi, kakka ji tsoron shi, ba abin da zai yi. Wannan ya ce kaza, ya ce kaza, shikenan wannan magana za ta ɓata jirgin nan, za ta fasa jirgin nan, za ta dulmiyar da jirgin nan. Sai ka ɗauko maganan ka kawo, tun da ba za ka iya koyi ba. Ka ɗauko ka faɗi. Kuma in Allah ya so yarda, in ko ya ce bari ɗauki mataki a kanka, to sai dai ya haɗa ya ɗauki mataki a kanmu gaba ɗaya. Yau mushkila in ya je maka wani abu gefe ka ƙi faɗi, abu da duk ima ka zo ka faɗi. Shi kenan kawai.
Zai koma ya ce kaza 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 kaza, to abinda za ka taimaka ciki ka zo ka faɗi. Wane ya ce kaza kuwa, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Yanzu wane tsakaninmu da kai kaza ka je ka faɗi kaza a kai da. Ba an yi a gaban annabi ba haka. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya tara Ansarawa yana zuga su. Yana so ya fasa jirgin musulunci tun daga nan. Wani yaro zai faɗi a daga ga abin da Abdullahi ibn Ubay ya ce. Aka kira shi, kai me isa za ka faɗi aka yana kaza kaza, ce ni zan faɗi. La ilaha illallah. Kai wannan yaro makaryaci ne. Kai wannan yaro ka cuce ni. Ni ka kalli tsabin idon annabi in ce zan mace masa kaza, zan ce masa ido kaza. Haba yara sauran kai dai kaza kaza ne. Yaro kuma za a cinye shi da ni. Annabi ma ya ce Allah sarki baka kyauta ba yaro. Bai kamata irin wannan tsoho ka ce ai kaza ya ai kaza. Abu ya sake duk zuma shi. Wanda ke riƙe da shi ce habawa ne, me isa za ka yi kaza ba? Yaro ya koma gidan sai kaɗa kansa ya tafi abunsa. Shi bai yi ba kawai, shi bai yi ba. Yaro na masa shi. To kaga wannan ba za ka yi wani abu ba. Wanda kaga yana kulla wanda ya kulla zo ka faɗi. Ka tabbatar da ya jirgi kada ya halaka. Ashabul ghira al maharim, masu kishi akan hurmomi ka ake ta su. Wa in lam yakunu multazimina, ko da ba su riƙe da addini bi ahkami. Mu ma mutanen da suke magana ba duka suka riƙe ba. Wa ashabul uqul al muqaddara, ma abota bambanci. Na'am, farko bainal ga na yi banna na yi zina, annabi ka tsarkake ni, ka tsayar min da littafin Allah da sunnarka. Wa baina man yazani, da wanda yake zina, wa huwa yara zina sulukan, ba tare da jin tsoro ba da taraddadi. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، ليجعل كل واحد منكم نفسه منقذا للسفينة لا خارقا فيها. وليس يخفى أنه ما من منكر يتصدى له الناس بالإنكار إلا توارى هذا المنكر أو جعله أو دفع الله بهذا الإنكار منكرا آخر سيترتب على المنكر قبله. ولو لم يكن من ذلك شيء فتكفي العذرة. قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. وإذا كان الناس كلهم إذا مست مصالحهم الدنيوية ثاروا واستنكروا دون أن ينيب أحد منهم غيره، فأصحاب الغيرة والذين تتمعر وجوههم للمنكر هم الذين يستنكرون ويتحركون إذا اعتدى على الدين واستخف بالقيم والأخلاق والسلوكيات الحميدة. تلك شهادة عاجلة لهم بالإيمان في الدنيا، وأجرهم على الله يوم يلقونه وقد قاموا بأمره، وما يفعلون من خير فلن يكفروا والله عليم بالمتقين. A gurguje a taƙaice, bayan salati da tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala, musulmai gaba ɗayanmu ya kamata da ya ja'al kullu wahidin minkum, kowannenku ya samu kansa nafsahu munqidhan lissafina, mai taimakawa yadda za a fitar da wannan jirgi, yadda za a tsallakar da wannan jirgi daga halaka, kada ya kasance daga cikin masu halakarwa.
La khariqan fiha, ba mai rusawa ba. Walaysa yakhfa annahu ma min munkirin yatasadda lahu an-nas bil inkar. Babu wani munkiri wanda mutane za su durfafe shi illa tawara. Munkarin nan sai ya ɓoye hadal munkar. Aw ja'alahu, ko ya mayar da wannan munkarin mai boyewa, aw dafa Allahu bi hadal inkar, ko Allah ya kawar da ta wannan maganan munkaran akhara. Amma dai amru bil ma'ruf nahyu anil munkar bai tafiya a banza. Al munkar qablahu walau lam yakun min zalika shay, kai koda da mutum yayi amru bi ma'ruf yayi nahyu anil munkar din, ba abin da ya faru, ba a rage komai ba, ba balle a bari, to ya samu ma'aziratan inda rabbina. Lokacin da bayin Allah na suka yi wa'azi, da suka yi wa'azi mutane ba su yi ba, ainihin wa'ancan suka koma suka ci gaba da tsiyarsu. Mutane na tsakiya suka zo suna tambayar masu ce, wai ku nan me za ku damu da mutanen da an musu wa'azi sun ki, Allah halaka su zai yi? Suka ce a muna gaya musu ne ma'aziratan inda rabbina. Kai ma masu shirin rusa wannan, in kai musu magana ko da baka ci nasara ba, don akwai maganar da za ka yi ba ta amfanin komai, da shurun da faɗin sai ka ga kamar daidai suke, amma faɗin ya fi, domin ka ba da uzuri daga Ubangiji. Wa idza kana nasu kulluhum idza massat masalihahu, mutane gaba ɗaya su in dai lamari ko dai rusawa ko mai ya shafi duniyarsu, ya shafi duniyarsu saru sukan yi ɓoye. Ko boran da aka yi kwanakin shi ana kan abinci ne, albashi ne, ko dai abin da ya shafi za ka kowa ya zo da kansa, ba zai tura wakili ba, a ba mu yadda ba kawai. Amma ya shafi addini, kowa ya koma gefe. Wastankaru duna an yuniba ahadun minhum ghayrahu, ba za su tura wani ba, da kansu za su. Wa ashabul ghira, masu kishi, wallazina tataba'aru wujuhahum, wanda fiskan su ke haɗewa in suka ga sabon Allah lil munkar, humul ladina yastankiruna wa yataharraku, su ke nuna kyamansu, su ke tsayawa su yi motsi idza atada ala dini, in aka taba addini. Wastakhaffa bil qiyami, aka raina abubuwan bautan Allah, shi'aratullahi wal akhlaqi was sulukiyatil hamida. Tilka shahada ajila, mai amru bil ma'ruf nahyu anil munkar, wanda ya hana a kurma wannan jirgin, yana hanawa da ƙarfinsa da bakinsa, in ma bai iya hana ya nuna mutane ga fa mai kurmawa can, alama ina da imani kenan. Amma har mutum zai ga ana yi ja bakinsa ya shiru, dilala ne bai da imani. Wa ajruhum ala Allah yawma yalqawnahu wa qad qamu bi amrihi wa ma yaf'alu min khairin, abubuwan duk da suke yi na alheri, walan yukfaru, ainihin Allah ba zai hana musu shi ba. Wallahu alimun bil muttaqin.
Masu rusawa na farko zuwa na huɗu su ne wa'anda
Eh. Su ne wanda? Eh, ba amma dai kaman wannan na ƙarshen nan cewa idan aka taɓa mutane kusan wancan ya fi ƙarfin wa'incan, sai dai wancan ya shigo ciki. Amma wancan wanda ake magana ya ninka wannan, tunda wancan yana magana musulunci ne zalla, wannan ko yan duniya ne suka da yan duniya. Dan duniya ne shaƙe musu kuɗi, su kuma suka je suka shaƙo shi. Ba kan addini ne ba.
su masu da suke ƙoƙarin rusawa su da ba za su yi
A cikin su ake tafiya da su, suna cikin jirgin. Eh, musulmai ne suna nan cikin jirgin. Illa iyakaci jirgin ƙato ne. Su kula nan, an aka gansu su canza su koma can. Wani an ga yana ƙoƙarin ga abin da yake so ya jefa ku a cikin, maza ku tare ku abin nan ɗinsa, to in ba kun sa ido a cikin gidan nan ba to ɓanna za ta auku.
In barna ta uku gaba ɗaya za a halaka. To shi ne aka dinga ebo su daban-daban. Kaga yau da anani muka fara. Wane ne na farko? Yan sha'awa, masu bin sha'awa. Ko? Daga nan har zuwa ƙarshe, tun da haddace suke irin karatun da muka yi musu irin na yau ne, bai da buƙata ba a maimaita, tun da kowanne kafin mu wuce mun ba shi suna. Sai dai mutum ya bari suna ya bata. To haka. Allahumma anfa'na bi hadayil Qur'an wa sunnati Muhammadin alayhi salatu wassalam. Allahumma inna nastaghfiruka faghfir lana wa nastahdika fahdina. Anta al-hadi wa anta al-ghafurur rahim. Allahumma ja'alna min al-muttaqin